وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 13 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda daidai da 13 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 423 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya, wacce take a number 4 Madarkaci Road, a nan Gaskiya Layout, a Zaria, a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah ya kai haske kabarin shi. Allah ya fi mishi kurakuran shi. Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. Mun kwana a ƙarshen aya ta 104, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. A ƙarƙashin haka mun karanta mas'aloli da ke da alaƙa da aƙida a ƙarƙashin tafsirin Profesa Muhammadu Taqiyuddin Hilali. Sannan mun ɗauko wata mas'ala ta fiqh wacce al-Imam Qurtubi ya kawo ta a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya, a inda ya kawo mazhabar mafi yawancin malamai game da abin da ya shafi halaccin waƙafi, a inda ya tabbatar da ijma'in malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da halaccin yin waƙafi da mashru'iyyatu al-awqaf, a inda ya bayyana kuskuren mazhabar al-Imam Abu Hanifa, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, game da hana waƙafi. Ma'ana, Abu Hanifa ya tafi akan bai halatta mutum ya tsare wata dukiya tashi ya sadaukar da ita a matsayin waƙafi ba. Malam ya bayyana mazhabar Abu Hanifa ba daidai ba ce.
Daga ƙarke sai ya kawo wata matsala wacce take da alaƙa da waƙafi, wacce a kanta ajiya muka kwana, wacce malamai suka ce idan har mutum ya yi waƙafi, to bai halatta ‘ya'yansa su dawo su mallaki wannan waƙafi da sunan haƙƙi ba, sai dai ana iya a ɗiba daga abin da waƙafin yake samarwa na dukiya a ba su idan suna cikin buƙata ta talauci, ana iya ba su, amma ba su da haƙƙi da su ce sun mallaki waƙafin ko sun mallaki dukiyar da waƙafin ke samarwa. Wannan matsala tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wannan ta sa ya kamata a ce mun yi ishara zuwa gare ta kafin mu ci gaba da karatu daga inda muka kwana. Malam ya kawo ta a ƙarƙashin almas'alatu sadisa, a inda ya ce la yajuzu lil waqifi an yantafi'a bi waqfihi li'annahu akhrajahu lillah wa qata'ahu an malkihi فانتفاعه بشيء منه رجوع في صدقته، وإنما يجوز له الانتفاع إن شرط ذلك في الوقف، أو أن يفتقر المحبس أو ورثته فيجوز لهم الأكل منه. Shi ne bai halatta ka yi waƙafi ka dawo ka ce ka fasa ba, ko ka ci daga waƙafin abin da yake samarwa ba, sai in ka yi sharaɗi. Idan ka yi sharaɗi za ka ci daga waƙafin ka amfana, to ya halatta, ba laifi, ko kuma ya zama ka buƙatu, to ya halatta ka ci, ko kuma ya zama daga baya magadanka sun buƙatu zuwa ga abin da ka yi waƙafi da shi, to babu laifi, suna iya ci ko ana iya ɗauka, ana iya ba su, ma'ana in sun buƙatu zuwa ga haka ta fuskar talauci ko rashi. A ƙarƙashin haka malam ya kawo maganar da ya ɗauko ta daga Imamu Malik ta hanyar Ibnu Habib, a inda yake cewa man habbasa aslan tajri ghullatuhu ala almasakin, wanda duk yayi waƙafin wani asali, wata dukiya, gida ko gona ko makaranta, sai ya zama dukiyar da gonar ko gidan ko makarantar take samarwa an sadaukar da shi ne ya gudana a hidimta wa talakawa, sai ce fa inna waladahu yu'tawna minhu idha iftaqaru. To ƴaƴan wanda yayi waƙafin ana iya a ɗiba daga dukiyar da waƙafin ke samarwa a ba su idan har sun buƙatu zuwa ga haka. Ana idan buƙata ta talauci ko buƙata ta rashi ko wani abu wanda yake buƙata ne, haja ce, to babu laifi, ana iya ɗiba sai a ba su, ya halatta. Malam ya ce kanu yawma hubbisa aghniya aw fuqara, a sa'ad da ubansu yi waƙafi, mawadata ne ko talakawa, in har daga baya suka buƙata, wato suka shiga cikin buƙata ta rashi da talauci, ya halatta a ɗiba a ba su. Ghaira annahum la yu'tawna jami'al ghalla, sai dai ba za a ɗauki duka dukiyar a ce an ba su ba, za a mallaka musu duka dukiyar ba. Makhafata an yandarisa alhabsu, tsoron kada wannan waƙafi daga baya ya lalace. Ma'ana idan aka ce an danka musu waƙafin gaba ɗaya, wannan waƙafi zai iya lalacewa. Don haka in suka buƙata, ma'ana sun shiga cikin hali na rashi ko buƙata ta magani saboda rashin lafiya, ko sun rasa abinci ko sutura ko wani abu na rayuwa, madadin su tafi suna bara da roƙo, daga dukiyar da ubansu ya yi waƙafi ya halatta a ɗauka a ba su, amma ba za a mallaka musu dukkan waƙafin ba tsoron kada ta lalace. Kun fahimci makhafata an tandarisa? Shine ana iya a ɗauka in gida ne a ba su daga baya su sayar, in makaranta ce su sayar, ko su bata ta lalace, ko ya zama ba su da Capacity da iyawa wurin iya gudanar da ita da managing ɗinta. Kaga in aka ba su tana iya lalacewa, to ba za a ba su ba. Amma abinda wakafin ke samarwa na kuɗi, in suna da buƙata, shari'a ta ce ya halatta a ba su, kada a hana su. Kun fahimta jama'a? Malam ya ce walakin yabqa minhu samun lil masakin liyabqa alayhi ismul habs. Haka nan abin da waƙafin yake samarwa za a ci gaba da baiwa miskinai a matsayin waƙafi don ya ci gaba da amsa sunansa na waƙafi, saboda waƙafi babu ta yadda za a yi a gaje shi ko a mallake shi ko kuma a kyautar da shi. Ma'ana ba a mallakar waƙafi, wani mutum ɗaya ko adadin wasu mutane su ce sun mallaki waƙafi nasu ne, ko su ce sun ɗauka sun kyautar, ko kuma a ce sun sayar. Ba a sai da waƙafi. Malamai suka ce a hali ɗaya ne ya halatta a iya sai da waƙafi, idza ta'attalat manfa'atuhu, idan ya zama wannan makarantar ko wannan gidan waƙafi ne aka yi wa talakawa, to sai ya zama ba a iya amfanuwa da shi. Misali, gari ne sai ya zan a garin akwai makaranta ko gidan da aka yi waƙafi, to sai an 'yan ta'adda ko yaƙi ya zo ya tarwatsa garin, ko ya zama ba a iya isa zuwa ga wannan dukiyar ta waƙafi a amfana da ita ko a ci moriyarta. Kaga ta'attalat manfa'atuhu ko? To babu laifi ana iya saida ta a can, a ɗebi kuɗin a sai wani wuri a inda za a iya gina irin wannan wurin, a ci gaba da amfanuwa da shi da wancan sunan. Ana ba dai a sayar wani ya zuba kuɗin a aljihu ko ya ƙara aure ko ya riƙa sayan motoci ko kuma ya mallaki abin da sunan nashi ba. Wannan san bai halatta ba. To shine malam ya ce walakin yabqa minhu sahmun lil masakin liyabqa alayhi ismul habs. Sai ce wa yuktabu ala al waladi kitabun annahum innama yu'tawna minhu ma u'tu ala sabilil maskana. Sai zama 'ya'yan wanda ya yi waƙafin in sun buƙata, to babu laifi ana iya a ba su ko a ci gaba da hidimta musu, a ɗiba a riƙa ciyar da su abinci, a yi musu sutura, a biya musu kuɗin makaranta, in ba su da lafiya a kai su asibiti, a ɗiba a ba su, amma ba da sunan haƙƙi ba, a'a, da sunan buƙata, ma'ana sun buƙata ne. To tunda sun buƙata, kamar yadda sauran miskinai ya halatta a hidimta musu daga wannan waƙafin, to su ma ya halatta a hidimta musu min babi aula. Malam ya ce wa laysa ala haqqin lahum duna masakin, ba wai dan su suna da wani haƙƙi wanda yake na musamman ba irin na waɗancan miskinan ba. Ana inda ma za a ɗiba a ba su su amfana kamar yadda wasu ma suke amfana. Ana bai halatta a hana su ba alhalin wasu suna amfana. Don haka daidai ne a ba su. Ba daidai ba ne a ce mutumin da ya yi waƙafi a bar 'ya'yan shi cikin yunwa da talauci, ba daidai ba ne, hankali ma ba zai ɗauka ba. Amma kuma su ma ba daidai ba ne su yi da'awar mallaka, su yi da'awar neman haƙƙin cewa dole a ɗauki wannan dukiya ta waƙafi a ba su. Shi ne abin da wannan matsalar take tabbatarwa. Na fata jama'a mun fahimta. Kaga wannan matsalar za ta kwaranye mana wata tarka-tarka da wasu suka shigar da kansu ciki daga nesa waɗanda ba su sani ba, waɗanda aka sanar da su wani abu wanda yake a hukunce wanda yake ba daidai ba ne, game da abin da ya shafi iyalan Sheikh Albani, Allah ya gafarta mashi. Su kuma Allah ya musu tawfiki, ya shiryar da su, ya sa musu albarka. Kaga wannan shine abin da ya kamata a tsaya a kai na karatu. Wannan shine abin da yake daidai, Shi ne abin da yake gaskiya, ba atifa ba, ba kuma wani abu na neman suna da neman burgewa ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, ka sa mu dace. Wani abun mamaki da ban sha'awa, a daidai lokacin da waɗannan matsalolin ake ta tattauna su, a daidai wannan lokaci wasu suke ganin cewa wai kuskure ne da a Sheikh Albani ya ce ya yi waƙafin makarantar shi ta Darul Hadithi Salafiya, ya maishe ta waƙafi. Har ma wasu suke ganin cewa ai ba a yin waƙafi da dukkan dukiya, wai ana yin waƙafi ne da abin da bai wuce 1/3 na dukiya ba. Kaga wannan maganar a cikinta in ma dai akwai rashin sani, kaga a harshe mai daɗi kenan, ko ka ce jahilci in an so a tafi kai tsaye wurin cuɗanya abin da yake waƙafi ne da abin da yake wasiya ne. Akwai bambanci tsakanin wasiya da waƙafi. Wannan kam ɗaliban ilimi ma sun san haka, balle a ce malami mai amsa sunan malanta. Wasiya ba a yin ta da fiye da 1/3 na dukiya. Asalinta hadisi ne na Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin Bukhari da Muslim. Sa'ad, Annabi ya ce ya je duba shi bai da lafiya, sai Sa'ad ya ce shi yana ganin tunda ba wanda zai gaje shi illa ibnatul li, yadda ya faɗa, ya ƙwaya ɗaya ke da ita, don haka ya ce zai yi sadaka da dukkan dukiyar shi. Annabi ya ce a'a. Sa'ad ya ce fannisfu ko fashaƙaru. Annabi ya ce ya yi yawa. Sa'ad ya ce fa thuluth. Annabi ya ce na'am, thuluth duk da ya yi yawa amma ya yi. Annabi ya ce da shi innaka in tadhar warathataka aghniya khairul laka min an tadharhum alatan yatakaffafuna an-nasa. Ka bar magadanka cikin wadata shi ya fi fiye da ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Wannan hadisi sai ya tabbatar da cewa ba a yin waƙafi da fiye da 1/3, wasiya da fiye da 1/3 na dukiya, wasiya da fiye da 1/3 na dukiya. Amma waƙafi mutum yana iya yi da dukkan dukiyar shi, da sharaɗin idan bai kai gargara ba. Idan kana sahihun shahihun ya'malu al-ghina wa yakhsha al-faqr, mutum yana iya yin waƙafin dukkan dukiyar shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi ya aika Sayyidina Umar ya karɓo zakka. Da Umar ya je binciki mutane sai ba a ba da zakka ba. Ya dawo ya ce mutane sun hana zakka. Annabi ya ce suwa suka hana zakka? Umar ya ce Ibnu Jamilin ya hana, Abbas ya hana, Khalid ibn Walid ya hana. Annabi da ya tashi ba da amsa sai ya ce innakum tazlimuna Khalida. Khalid in kuka ce ba da zakka ai kun zalunce shi. Me yasa? Annabi ya ce faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Ya yi habsu. Me habsu? Shine waqafi. Duka dukiyar shi har kayan yaƙin shi duka ya sadaukar da su saboda Allah. Malamai sai suka ce wanda duk yayi waƙafi zakka ta faɗi a cikin dukiyarsa. Wanda duk yayi waƙafi da dukkan dukiyarsa, zakka ta faɗi a kansa. Wannan yana nuna mana ana iya yin waƙafi da dukkan dukiya. Sanannen abu ne a Sheikh Albani ya yi waƙafin dukiyarsa. Kuma abun mamaki, akwai abubuwan da yake nashi ne wanda ba su daga cikin waƙafi, wanda da ya rasu 'ya'yan shi da 'yan uwa, iyaye kenan, da matan shi da suka yi mishi takaba sun gada. Wannan sanannen abu ne. Shi yasa abin da waɗancan malamai suke faɗi bisa ga rashin sani a tsammaninsu shine 'ya'ya da 'yan uwan Sheikh Albani ba su gaji ko da Wato ƙwayar tsintsiya daga abin da ya mutu ya bari ba. Kaga wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A matsayinka na malami babba, idan aka kawo maka wata magana, duk yadda ka kai ga kyautata wa waɗanda suka kawo maka ita maganar zato, to ka bincika ta. Ta yiwu son zuciya na makale da ita, ta yiwu kuskure, ta yiwu ghafla. Saboda kada ka yi gini akan abin da wani ya faɗa maka ya zama ka tashi ba nauyi. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Don haka a taƙaice wannan matsalar abin da take nufi shine daidai ne idan har 'ya'ya suna da buƙata a ɗauka a ba su, a hidimta musu, in dai daidai ne, ma'ana in dai suna da buƙata daidai ne, amma ba daidai ba ne kuma su nemi mallakin dukkan waƙafin su ce nasu ne, ba daidai ba ne a ba su haka, ba daidai ba ne. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa mu dace. Ya kamata mu tashi kan aya ta 105 a cikin Suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kafin nan akwai tambaya da wani ya rubuta, ya kamata a ce an shigar da ita tun kwanaki, ya kamata mu karanta ta. Bayan sallama ya ce, malam, ina maka fatan alheri da sauran al'ummar musulmi. Malam, ina barin addu'a ne gare ka da sauran al'ummar musulmi game da lafiyata da kuma mummunar ƙaddara a rayuwa. Don Allah a sanya ni cikin addu'a domin ina matuƙar buƙatar hakan. Na gode. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatar mu, buƙatunmu, ya biya maka taka buƙata. Allah ya tsare mu daga mummunar ƙaddara. Sannan tambaya ta farko ce, tambaya ta ta farko game da ayoyin da aka fassara kwanan baya ne akan giya da caca. Malam, ina hukuncin sayar da motar giya ko mashin ɗin giya mai petrol ko gas, kuma laifin yana wajen mai gidan mai ne ko manaja ko mai sayarwa? Ina ji ina fahimce shi kamar yana tambaya ne ina hukuncin motar giya a sayar mata da mai. Ina tambayi, ina fahimce shi kamar haka yake nufi. Shi ne ka riƙe kan famfin mashin a gidan mai, kai mai sayarwa ko kai manaja mai ɗaukar lambobi da lissafi, ko kuma kai Alhaji da ka mallaki gidan man. Ma'ana ya halatta a sayarwa da mutumin da dakon giya yake yi a motarsa ko a babur ɗinsa, ya halatta a sayar masa da mai? Bai halatta ba. Sayar da mai halattaccen sana'a ce, amma idan ka san zai yi amfani da ita ga abin da yake bai halatta ba, to kai bai halatta ka sayar masa ba. Saboda wasila ce da take ɗaukar hukuncin maqasid, wasa'il ne da ke da alaƙa da hukuncin maqasid. Shi ne kamar mutumin da ka tabbata bandit ne, ɗan ta'adda ne, sai ya zo da jarka ka sayar masa da mai don ya sa a babur ɗin da suke tafiya ta'addanci da shi. To shi ma bai halatta ka sayar masa ba in ka san abin da yake yi. Bai halatta ba. Kamar yadda idan ka san wannan motar ta dakon giya ce, babur ne na dakon giya, in ka tabbatar da haka bai halatta ka sayar masa da mai ba. Idan kai da kake riƙe da kan famfo ka sayar masa, shi mai gidan bai sani ba, to laifin yana kanka. Bai halatta ba. Kaga wannan yana daga cikin abubuwa na takaici da ake kama mutanenmu da shi, suna sayarwa ko sayo wa 'yan ta'adda Man fetur suna kai musu cikin daji suna saya da tsada. Wannan abin takaici ne. A kama matan aure, a kama wasu talakawa, a kama kaza, a kama kaza, sun sai fetur suna kai wa 'yan ta'addan daji. Ko shakka babu wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Allah shi kiyaye. Idan kai ne ka sayar, to kai ne ke da laifi, ba mai gidanka ba. Tambaya ta biyu ce, malam, ni ne na yi sallah a wani masallaci, sai limami ya karanta suratul Tin, a ƙarshenta da ya zo inda Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai na ji mamu sun amsa suna cewa wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Malam, me hukuncin yin hakan? Na gode. Na ji mun fahimci tambayar shi ta biyu ko? Na ko shakka babu akwai hadisi da ya zo a cikin Aljami na Al-Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a sallar dare idan yana karatu ya karanta aya ta rahma ko ya karanta aya ta azaba, Annabi yana tsayawa ya roƙi Allah rahma, ya roƙi tsarinsa daga azaba. Idan aya ce ta tasbihi, Annabi yana yin tasbihi. To ko ana iya yin haka a salloli na farilla? To sai ka goya da wannan matsalar. Ko in mutum ya karanta suratul Tin yana iya faɗin haka a matsayinsa na liman ko mamu? Ko in mutum ya karanta ayoyin suratul Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, mutum zai iya karanta wata magana da aka ruwaito cewa ya Ubangijinmu, ba za mu ƙaryata wata ni'ima daga cikin ni'imominka da kai mana ba. Ko mutum yana iya faɗin haka? Malamai suka ce in mutum ya faɗi haka a sallar nafila to babu laifi. In mutum ya roƙi Allah rahma idan ya karanta ayar rahma, ya nemi tsarin Allah daga azaba in ya karanta ayar azaba, babu laifi a salloli na nafila, sallolin dare da sauran salloli na nafila. Amma idan sallah ce ta farilla, malamai suka ce bai halatta ka faɗa haka ba, shiru za ka yi, sawa'un liman ne kai ko mamu ko mai sallah shi kaɗai. In dai a sallar farilla ce, to ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana karatu a ciki ya karanta ayar rahma ko azaba, ba a samu Annabi yana tsayawa ya roƙi Allah rahma, ya nemi tsarin Allah daga azaba a sallar farilla ba. Kuma abin da ya fi zama daidai shine kai ma kada kai haka a sallar farilla. Idan ka yi haka a nafila babu laifi. To haka nan idan ana sallah aka karanta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba daidai ba ne kamar yadda za ka ji wasu suna cewa sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, ba daidai ba ne. Abin da ya fi dacewa shi ne kai shiru sai in a wajen sallah kake. Malamai suka ce in a wajen sallah ne kuma ba a khutba da limamin juma'a yake yi ba, to nan babu laifi, kana iya amsawa kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, saboda umumin adilla, dalilai gamammu da suka zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mummunar addu'a ga wanda aka ambaci sunansa bai masa salati ba, sallallahu alaihi wasallam. To kaga in a sallah ne to ba a samu ana yi ba. Idan a sa'ad da liman yake khutba ne, to abin da shari'a ta ce kai shiru ka saurari khutbar liman. Malamai suka ce ko salati bai halatta kai ba, saboda a nan shiru aka ce kai.
Shirun shi kanshi ibada ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka da ka saurari liman gudun kada ka yi ɓarin ladan juma'arka. Don haka malamai suka ce abin da ya fi dacewa, hatta a sa'ad da liman yake huɗuba aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ne ka yi shuru ka saurara. Amma in ba a huɗuba ba ne, shi kenan sai kai salati saboda umumul adilla. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Za mu tashi aya ta 105 a suratul Ma'ida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, kowa ya yi ta kanshi, kowa ya lazumci gyara kanshi, kowa ya iyakacin ƙoƙari na ya gyara ayyukan shi. Shine ma'anar alaikum anfusakum. La yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. La yadurrukum man dhalla, wanda duk ya ɓata ba zai taɓa cutar da ku ba, idha ihtadaytum, matuƙar ku kun shiryu, matuƙar kun kintsu, matuƙar kun daidaita akan shiriya. Idan kuka yi masa da'awa, kuka umarce sa da abu mai kyau, kuka hane sa ga mummuna ya ƙi hannuwa, to wanda ya ɓata ba zai cutar da ku ba matuƙar ku kun shiryu. Shine la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Man dhalla, wanda duk ya ɓata daga kan tafarki na shiriya, la yadurrukum, wannan ɓatar da yayi ba zai cuce ku ba, idha ihtadaytum, ai idza antum muhtadaytum, idan ku kun kintsu, idan kun gyaru, idan kun kasance akan da'a da biyayyar Allah. Ila Allah marji'ukum jami'a, ya zuwa ga Allah gaba ɗayan ku makomar ku take, mana ya zuwa ga Allah gaba ɗaya za a maida ku. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Ubangijinku ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da abin da kuka aikata Allah zai ba ku labari. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da da yawa daga cikin mutane suka kuskure gurin fahimtar ta, har ma suke zaton cewa idan kai ka zama mutumin kirki, to ka ƙyale mutane, ba sai ka yi musu wa'azi ba. Idan ka ga mummunan aiki, ba sai ka yi inkari ba. Idan ka ga mutane ba su aikata alkhairi, ba sai ka umarce su da aikatawa ba. Don haka kai kai ta kanka, ba ruwanka da kowa. Wasu ma suke ganin cewa a daina wa'azi. In kai ka gyara kanka, idan ka lazumci tafarki na shiriya da biyayya da da'a ga Allah da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, to shikenan ko duk duniya sun bata babu ruwanka da su, ba sai ka yi wa'azi ba. Wannan na daga cikin kuskuren fahimta da yawancin mutane suke wa wannan aya, Cewa ai Allah ya ce alaikum anfusakum, kowa ya ƙoƙarin gyara kanshi ta hanyar aiki da ɗa'ar Allah da kasancewa akan bin dokokin Allah. Suna cewa la yadurrukum man dhalla idha tadaytum, in ka zama mutumin kirki in wani ya ɓata ba zai cuce ka ba, don haka ka rabu da shi ba sai kai mushi wa'azi ba. To kaga wannan fahimtar gurguwar fahimta ce ƙarƙashin wannan aya. Shi yasa babban malami al-Imam Shanqiti, Allah ya gafarta masa, a cikin tafsirinsa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Yace qad yatawahhamu al-jahil min zahiri hadhihi al-ayati al-karima, qad yatawahhamu al-jahil من ظاهر هذه الآية الكريمة عدم وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Yace jahili wanda bai sani ba yana iya kuskura fahimtar wannan aya, saboda zahirin abin da ayar take nufi ya zaci cewa ayar tana nufin adam wujubil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, cewa a rabu da mutane kar a yi musu wa'azi, a daina karantarwa, in ka ga barna ba sai ka yi inkarinta ba, babu ruwanka. Wasu haka suke zato. Malam ya kira su, ya kira haka da wanda ya fahimci haka da jahilci. Malam ya ce walakin nafsul ayati fiha al-isharatu ila anna dhalika fima idha balagha juhdahu falam yuqbal minhu al-ma'mur. Malam ya ce sai dai a cikin ayar ita da kanta tana ishara akan cewa da Allah ya ce la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum, shine sai in kayi iyakacin ƙoƙarinka wurin wa'azi, wurin faɗakarwa, wurin karantarwa, kayi iyakacin yinka wurin yi ma mutane wa'azi ba su karɓa ba, to shi kenan ɓatar da suke a kai ba za ta cutar da kai ba. Ka ji ma'anar yadda ayat take. Ya ce hakan yana iya, kana iya fahimtar haka fi qawlihi idza ihtadaytum. Yace li anna man taraka al-amra bil ma'ruf lam yahtadi, mutumin da duk ya bar umarni da abu mai kyau, a matsayinka na musulmi baka umarni da abu mai kyau, baka hana mummuna, to baka shiryu ba, baka kasance akan tafarki na shirya ba. Wato kaga ana so ka fahimta ba wai malamai ne kadai ke wa'azi ba, ana hatta umarni da abu mai kyau da hana mummuna abu ne wanda yake wuyan kowane musulmi da gwargwadon yadda yake iyawa, da gwargwadon matakinka, da gwargwadon kafasitinka, da gwargwadon abin da kake iyawa. To wajibi ne in ka ga abu mai kyau mutane ba su aikata ba, kai umarni da su aikata. Idan ka ga mummunan abu da mutane suke aikatawa, wajibinka ne gwargwadon yadda kake iyawa ka hane su ga wannan mummunan abun, kai musu inkari, wata hanyar wa'azi, wata hanyar faɗakarwa, wata hanyar hana su dole su daina wannan abu. Malam ya ce wa mimman qala bi hadha Hudhaifah wa Sa'id ibn al-Musayyib kama naqalahu anhum al-Alusi fi tafsirihi wa Ibn Jarir, wa naqalahu al-Qurtubi an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Ubayd al-Qasim ibn Sallam, wa naqala nahwahu Ibn Jarir an jama'atin min as-sahabati minhum Ibn Umar wa Ibn Mas'ud. Dukkan waɗannan malaman da ka ji tun daga kan sahabbai da manya-manyan limaman musulunci da suka biyo baya akan haka suke, cewa wannan ayar to ba tana nufin kin yin wa'azi ba, ba tana nufin in ka gyara kanka, in ka tsarkake niyyarka, in ka kasance akan tafarkin shiriya, ka yi watsi da mutane ba sai kai musu wa'azi ba, ko ba sai ka umarce su da abu mai kyau ba. Ayar ba haka take nufi ba. Malam ya ce fa min ulama'i man qala, daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce ai idza amartum falam yusma' minkum, idan har kuka yi umarni da abu mai kyau Ma'ana kai mu mutane nasiha, kai musu wa'azi, ka umarce su da abu mai kyau, kai inkari akan wani munkari da suke aikatawa, sai suka ƙiji, suka ƙi bin umarninka da wa'azin da kai musu. To shi kenan kaga idza tadaitum din kenan. Yanzu batar da suke a kai da kunnen ƙashi da suka yi, wannan ba zai cuce ka ba. Shine la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Kun yi wa mutane wa'azi ba su ji ba, kun kira su zuwa ga addini ba su amsa ba, kun ce su daina shirka da bid'a ba su daina ba. To yanzu shirkar da suke a kai da bid'ar da suke a kai saboda kunnen ƙashi da suka yi gabarin ƙin jin wa'azi, to wannan ba zai cutar da ku ba. Shine ma'anar la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Mala ya ce wa minhum man qala, daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce yadkhulu al-amra bil ma'ruf fi al-muradi bil ihtida'i fil aya. Yana daga abin da zai shiga cikin abin da ake kira da al'amur bil ma'ruf a cikin ayar shine idan ka kintsu ka zama mutumin kirki bayan ka yi wa mutane da'awa ba su karɓa ba, to wannan ba zai cutar da kai ba. Wa huwa zahirun jiddan, wannan ma'ana zahiri take a fili game da wannan aya. Wannan ya ce wala yanbaghi al'udulu anhu li munsifin, mutumin da duk ya kasance mutum ne mai adalci to ba zai kauce wa wannan ma'ana da kaji ƙarƙashin wannan aya da malamai suka fassara ta ba. Wa mimma yadullu ala anna tarika al-amri bil ma'ruf ghayra muhtadin anna Allah ta'ala aqsama annahu fi khusr fi qawlihi ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah ya ce yana daga cikin abin da ke nuni akan cewa mutumin da duk ya bar wa'azi, ya bar yin umarni da abu mai kyau, to wannan mutum bai shiryu ba. Na daga abin da ke nuni akan haka faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya yi rantsuwa da cewa lallai mutum yana cikin hasara. Da Allah ya ce wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da al'asr, innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin hasara. Illa alladhina amanu, in banda waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wato suka yi wa junansu wa'azi, suka faɗa wa junansu gaskiya, suka hana junansu aikata munkari, wa tawasaw bis sabri, kuma suka yi wa junansu wasiya da yin haƙuri. Allah ya ce fal haqqu, haƙƙin da Allah ya ce suka yi wa junansu wasiya da shi, wujubul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, shine wajabcin yin wa'azi. Lallai ne ai wa'azi. Allah ya ce wa ba'da ada'il wajib, to idan ka idar da wajibin da yake a wuyanka na isar da saƙon Allah, na yin wa'azi, ka yi wa'azi ba a ji ba, Allah ya ce la yadurru al-amira dalalu man dalla. To wanda ya umarni da abu mai kyau, idan wane ya ɓata bayan an umarce shi, to ɓatar wane ba za ta cutar da shi ba. Wa qad dallat al-ayatu ka qawlihi ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wal ahadithu. Malam ya ce ayoyi da hadisai, aya kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku kiyayi fitinar da idan ta tashi afkuwa to ba za ta shafi waɗanda suka yi zalunci kaɗai ba, in ta tashi za ta haɗa da wanda ya yi zalunci da wanda bai yi ba duka ta halaka. To ayoyi irin waɗannan da hadisai Sun yi nuni ala annan nasa in lam ya'muru bil ma'ruf wa lam yanhaw 'anil munkar ammahum Allah bi'adabin min indihi. Ayoyi da hadisai sun yi nuni akan cewa idan har mutane ba su tashi sun yi wa'azi ba, ba su yi umarni da abu mai kyau ba, ba su hana mummuna ba, to azaba za ta game su, azabar da za ta sauka daga wurin Allah ta game su gaba ɗaya. Ana ashe idan barna ta faru, to lallai ne a samu wasu su tashi su yi inkari, su yi wa'azi, su faɗakar da mutane wannan abun barna ne, ba daidai ba ne. Ayoyi da yawa na nuni akan haka. A cikin suratu Ali Imran mun karanta, Allah ya ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Lallai a samu wasu mutane daga cikinku da za su riƙa da'awa, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, su riƙa umarni da abu mai kyau kuma su riƙa hana mummunan abu. Lallai a samu wasu mutane daga cikinku da za su tsayu da haka. A cikin suratu Tauba Allah ya ce: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Daga cikin hadisan ma ya ce: fa min dhalika ma akhrajahu shaykhani fi sahihayhima عن أم المؤمنين أم الحكم زينب بنت جحش رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها فزعا مرعوبا. أم الحكم زينب بنت جحش، kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, ta ce wata rana Annabi ya shigo ɗakin ta cikin firgici da razani. Annabi ya shigo ɗakin ta cikin firgici da razani yana cewa: la ilaha illallah, wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. Annabi ya ce: kai can Larabawa, ga wani sharri nan ya matso dab da su. Futiha al-yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhi. Annabi ya ce wannan katanga da ke tsakanin Ya'juju da Ma'juju da nan duniya an kwakule ta, an buɗe ta kwatankwacin haka. Ta ce ko mithlu hadhihi bi usba'ihi al-ibham wallati taliha. Annabi sai ya kwatanta yatsunsa guda biyu, ma'ana babban yatsa da manuniya wacce take biye da ita. Ummu Alhakam Zainabu binti Jahshin ta ce: ya Rasulullahi, anuhlaku wa fina salihun? A manzon Allah, za a halaka mu alhalin a cikin mu akwai mutanen kirki? Qala, Annabi sai ce: na'am, idza kathura al-khabath, idan barna ta yi yawa, idan barna ta yi yawa, ya zama ba mai ma wani inkari, ba mai wa'azi, barna ta yi yawa, to idan musiba ta zo da azaba za ta game kowa ne, da nagari da na banza duka za ta halaka. In ya so in an tashi kiyama a tashi kowa akan irin niyyarsa da kyawun aikinsa. Sannan ya kawo hadithin Nu'man ɗan Bashir da ya ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce: mathalul qa'imi fi hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha wa kana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min al-ma'i marru ala man fawqahum فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. Annabi ya ce kwatankwacin waɗanda suke tsaye akan ƙa'idodi da iyakoki na Allah ba sa ƙetarawa, da waɗanda suke afkawa cikin dokokin Allah, ya ce kamar wasu mutane ne waɗanda suka wato shiga cikin jirgin ruwa, Suka kama hayan kwale-kwale, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. Waɗanda suke ƙasa idan suka nemi suna buƙatar shayarwa, sai su umarci na sama da su da su ba su ruwa su sha. Sai su ce, ma'ana sai su ce, ina ma dai mu huda ƙasan jirgin ruwan sai mu sha daga ruwan, ma'ana ba sai mun cutar da ku mun ce ku daga sama ku ɗebo ku ba mu sha. To sai Annabi ya ce misalin haka, fa in tarakuhum wa ma aradu, idan na sama suka bar na ƙasa da abin da na ƙasan suka nufa na a huda kwale-kwalen, idan ruwan ya shigo sai na ƙasa su sha, in na sama suka bar su, Annabi ya ce halaku jami'a, duka za su halaka. Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a, idan kuwa na sama suka hana na ƙasa huda jirgin ruwan, to na ƙasa za su tsira, na saman su ma za su tsira gaba ɗaya. Ma'ana kaga hana mummunan aiki yana daga cikin sababi na tsira da al'umma za ta yi daga azabar Allah. Ma idan ya zama al'umma tana aikata barna, ana sata, ana zalunci, ana zina, ana maɗigo, ana danne haƙƙin marayu, ana ci da gumin talakawa, aka yi shiru, ba mai wa'azi, ba mai inkari, ana shirka, ana tsafi, ba mai wa'azi, ba mai inkari, to idan bala'i ya zo duka zai haɗa da masu shirka da maɓarnata da mutanen kirki waɗanda suka ƙi yin wa'azi, duka Allah zai halaka. Wannan hadisi Bukhari da Tirmidhi suka rawace shi. Musallan sai malam ya ambaci shahararren hadisi da aka saba ambatawa ƙarƙashin tafsirin wannan aya, inda malam ya ce wa an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qala, Sayyidina Abu Bakr, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, ya ce kuna karanta wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Yace wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, kuma lallai ni na ji Annabi yana cewa in ra'an nasu zalima, idan mutane suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadihi, ba su hana shi zalunci ba, hana shi zalunci in suna iyawa da ƙarfi su hana shi, in ba su iyawa su hana shi da wa'azi, mana ba su hana azzalimi zalunci ba. Ya ce au shaka an ya ummahumullahu bi iqabin min, to yayi kusa Allah ya game su da wata ukuba da azaba da za ta sauka daga wurinsa. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanid sahiha. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، ابن مسعود الله يقرأ مسيردا يا رويت حديثي يتي دقا النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي يتي إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل، wato ta ƙofar da naƙasa ta soma shigarwa banu Isra'ilawa, annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fa yaqulu ya hadha ittaqillah. Yace mutum ne zai haɗu da ɗan uwansa yana aikata wani laifi, sai ya yi mishi wa'azi, yace ya kai wani, ka ji tsoron Allah, wani, ka ji tsoron Allah, wada ma tasna, ka bar wannan ɓarnar da saɓon da kake, ka bari. Fa innahu la yahillu lak, saboda bai halatta gare ka aikata wannan zunubi ba. Yace thumma yalqahu min al-ghad, amma idan ya haɗu da shi a gobe, wa huwa ala hali, yana nan akan saɓon Allah da yake yi, yace in ya haɗu da shi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu.
Ba zai hana ya ci abinci tare da shi, ya sha abin sha tare da shi, ya zauna tare da shi ba. Ma'ana yana nan yana barna kuma bai ƙaurace masa ba, bai masa wa'azi, ma'ana bai ci gaba da masa wa'azi ya ƙaurace masa ba. Ya ce falamma fa'alu dhalik, a sa'ad da suka aikata haka su banu Isra'ilawa, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gwara tsakanin zukatansu. Thumma qala, sai Allah ya ce da su kamar yadda muka karanta a cikin wannan sura: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah an ci kafirai a harshen bani Isra'il, an la'anci banu Isra'ilawa a harshen Annabi Dawud alaihi salam da harshen Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam. Allah ya ce zalika, an la'ance su ne bima asau, saboda saɓon Allah da suka kasance suna yi, wa kanu ya'taduna, da ta'addanci da ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hana junansu mummunan aiki fa'alu wanda suke aikatawa, ana ba sa hana junansu munanan ayyuka, ba sa wa junansu inkarin munkar, ba sa wa junansu umarni da abu mai kyau. Allah ya ce da bisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suke aikatawa. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, zaka ga da yawa daga cikinsu suna jibintar kafirai, suna ƙaunar kafirai, ba sa iya yi wa kafirai wa'azi, ba sa iya yi musu inkarin munkar, ba sa iya hana su zalunci. Hasali ma madadin haka ƙaunarsu suke yi, son su suke yi, jibintar al'amarinsu suke yi. Allah ya ce da bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da wato kawunansu ya gabatar musu, an sakhita Allahu alaihim, Allah ya fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma su za su dawwama a cikin azaba. Da yake Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne kamar yadda muka ambata a baya, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi musu ta'abu, ya yi musu tayin tuba. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, inda a ce sun kasance suna yin imani da Allah, inda sun kasance suna yin imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma unzila ilayhi, kuma inda sun kasance suna imani da abin da aka saukar masa na wahayi, Alƙur'ani da sunna. Allah ya ce mattakhaduhum awliya, da waɗannan ba su riƙi waɗancan kafiran a matsayin masoya ba. Walakin na kathiran minhum fasiqun. Allah ya ce sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ka tsare. Thumma qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce kalla wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko dai ku riƙa umarni da abu mai kyau, wala tanhawunna 'anil munkar, ko dai ku riƙa hana mummunan aiki, wala ta'khudhunna 'ala yadi adh-dhalim, ko dai ku kame hannun azzalumi ku hana shi zalunci, wala ta'qurannahu 'ala al-haqqi atira, ko dai ku wato jashi ya zuwa ga gaskiya ku dora shi akai bisa ga tausasawa, wala taqsurannahu 'ala al-haqqi qasra, ku sa shi ya kasance akan gaskiya, ku taƙaita shi ya kasance akan gaskiya, ko dai ku aikata haka, aw la yadribanna Allahu quluba ba'dikum bi ba'din, ko kuma Allah madaukakin sarki ya gwara tsakanin zukatanku ya zama ba ku iya jituwa da juna, kullum gaba kuke da juna, kullum a cikin yaƙar juna kuke, kullum a cikin saɓani da juna kuke. Thumma la yal'anannakum kama la'anakum, to sa'an nan sai ya la'ance ku kamar yadda ya la'anci banu Isra'ila. Ga waɗannan hadisan ko shakka babu a cikinsu akwai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Akwai hadisai waɗanda suka zo game da wajabcin umarni da abu mai kyau da da'awa Wajabcin a yaɗa addini, wajabcin a karantar, wajabcin a yi wa'azi, wajabcin in an ga mummunan aiki a hana, wajabcin in mutane sun yi rauni a zaburar da su akan kyawawan ayyuka da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye na musulunci. Akwai hadisai da yawa, wala Allah in mun zo gobe mu ishara zuwa ga wasu daga ciki, sannan mu ishara zuwa ga fa'idodi da ake iya tsinkaya a ƙarƙashin wannan aya, alaƙarta da wa'azi, alaƙarta da umarni da abu mai kyau, alaƙarta da yaɗa bisharar addinin musulunci a ko'ina, alaƙarta da wajabcin wa'azi akan kowane mutum da gwargwadon yadda yake iyawa. Ma'ana ba sai ka zama babban malami sannan ne za ka iya yi ma matarka wa'azi ba, ba sai ka haddace ayoyi masu yawa ne sannan ne za ka ga munkari, mummunan abu a anguwa ko a cikin danginku ko a gidanka ne sannan za ka iya hanawa ba. A wannan wajibi ne da yake kan kowa. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace.
Amin.
Da alaƙar yanayin lokaci ya kamata mu kwana a nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.